Ɗaruruwan mazauna wasu ƙauyuka da ke cikin ƙaramar hukumar Anzuru a yankin Tillaberi da ke yammacin jamhuriyar Nijar kenan, da suka haɗa da Kwaratagi da Gandaban da Danye da dai sauransu, waɗanda suka baro garuruwan nasu zuwa birnin Tillaberi sakamakon hare-haren 'yan bindiga da ake ci gaba da samun ba ƙaƙƙautawa a waɗannan garuruwan nasu.
I go ga iri wi feejay feejay.
Ta ce ana karkashe mu tamkar dai dabbobi, ai dole ne mu nemi mafaka. Abincin da ma za mu saka a bakunan mu an ƙona, kai hatta ma ruwan da za mu sha babu, ai dole ne mu zo birni.
Ka gallo ra kaŋ iri ga du faabeeri.
Iri kurɲey go g'i wi ka iri cire.
Ita kuma wannan na mai cewa an karkashe muna mazajenmu, babu kwanciyar hankali, ai babu abin da ya rage muna illa neman mafaka. Mata da yara da dattawa da ma dabbobi ne ke cuɗanya a wannan babban filin kokowar gargajiya na birnin Tillaberi sakamakon wannan gudun hijira na cikin gida da suka yi.
Hunkuna wo, kaŋ ay go ga salaŋ ni se ya.
Ya ce a yanzu haka ba kowa a garin in banda tsuntsaye da kuma karnuka. Kuma muna da yawa a wannan garin saboda mun kai kimanin 8,000, amma yanzu ba kowa a garin. Duk da cewa damana na gab da shigowa a jamhuriyar ta Nijar, waɗannan 'yan gudun hijira na cikin gida sun bayyana cewa za su ci gaba da zama a babban filin kokowar gargajiyar na birnin Tillaberi duk da illolin da ke tattare da yin haka, maimakon su koma a garuruwansu na asali a halin da ake ciki.
Yeeyaŋo iri ga ba r'a da i n'i no lakkal kanay.
Muna son mu koma a garuruwan namu na asali, amma fa sai idan kwanciyar hankali ya dawo. Saɓanin haka, za mu ci gaba da zaman mu a nan.
Amma da day gwamnati go ga iri gaayi ya-cine wo, ga fay da iri, iri si goro walla.
Hala day gwamnati na iri laabo hanse iri se.
Ita kuma wannan na mai cewa mu ba abin da muke buƙata a gurin gwamnati illa zaman lafiya. Idan ya samu, za mu koma a garuruwan namu na asali. A nasu ɓangare, hukumomin Nijar sun bayyana cewa sun ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin mayar da waɗannan mutanen a garuruwan nasu na asali ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda gwamnan yankin Tillaberi ya bayyana bayan ya kai musu ziyara.
Nous sommes venus leur apporter le soutien.
Ya ce mun zo a wannan gurin ne domin kawo goyon bayanmu da na shugaban ƙasa da na firaminista da ma na gwamnati baki ɗaya ga waɗannan mutanen, domin mu shaida musu cewa muna tare da su, kuma wannan ƙaurar da suka yi ba zai jima ba. Da haka muke kira ga al'umma domin ita ma ta kawo musu goyon baya, saboda 'yan uwansu ne 'yan Nijar da ke cikin wani hali na ƙaƙa-nika-yi.
Prendra toutes les dispositions.
Hare-haren 'yan bindiga dai na ci gaba da yin ƙamari a garuruwa da dama na yankin Tillaberi wanda ke cikin dokar ta ɓaci, musamman ma a ƙaramar hukumar Anzuru, inda ko a ranar 13 ga wannan wata na Mayu, wato ranar da aka gudanar da bikin sallah a jamhuriyar Nijar, an kai hari a garin wanda ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula da dama. Yusufu Abdullahi, Taskar VOA, daga Niamey, jamhuriyar Nijar.